الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبجير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الله إلى دار السلام القائل: من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara jaddada godiya ga makaɗaici Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka. Allah shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, hidare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwar mu da gaban mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah shi masa kube da rahama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna cikin suratul Nisa'i, mun aji aya ta 12, za mu tashi aya ta 13. Yau muna 4 ga watan 1 na 2024, wanda ya daidai da 21 ga watan Jumada Thani 1445. Karatunmu da ya ga zama na 90 daidai a wannan sura, zama na shidda. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم.
Allah ta'ala ya fayyace mana hukumce-hukumce tun daga haƙƙin marayi da kuma tsare-tsare da Ubangiji Allah ya tsara mana na da haƙoƙin mata da rauninsu da kuma matan da ya kamata ka zaɓa, har muka dawo da babban haƙƙin da Allah yake ba ya tsara da kansa, shine lamarin gado, wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba dukkan mai haƙƙi haƙƙinsa, kuma aka haramta wasici daga magadi, saboda duk mai haƙƙi Allah ya riga ya faɗi haƙƙinsa. Akwai kauɗin da waɗansu kawa Allah wajen rabon gado, su raba gado da kansu, wai ga hasashe ne, wai kai himartu hibar rigima. To ma ita an rigimar don kai ka faɗa cikin rigima, don kawa Allah kauɗi. Domin Allah da yana rabon gado cewa mai mata raka abin da ka bari, ba a raba gado kamin a mutu, amma dai kana iya ba wasu riƙawa Wane ga gida na ba ka riko, in ba ka da halin ba kowa gida, in mutu doya da gado ya basuwa. Aro ka ba kowa ɗanka, in ba ka da halin ba kowa gida, ce ka ba kowa aro tamfarare kowa yake da ka mutu a gama kashi. Linda yawa ana zalunta ɗiyar baya, a ba babban wani gida a yi gida mai gida na biyu abin mai wani, ko da ƙanana ka taso a babu abin ko kuma babu rai, ko babban wahi ka toka tohi tsaye ce shi kuma shi da araba gado dan gidan ga ko biyu guda da ya rage, tun da cewa ake baba ne bashi. To ita kyauta idan mutum ya yi hausi ya karɓa, ta tabbata kyauta ce. Uba bai iya hana gado cewa ba ka gado na haukata, ko fir'auna ka aihuwa iya ka ɓatanci annan ko bai ma da'a ba, ba ka cewa na hana ma gado ko na mutu ka arba da wani, ai ba kai ka gado da shi ba. Wa ba ka gado? Allah. Shi ma kauɗi na na uwaye, dan ɗa ɓata mare ko kuma wani abu ka ce wai bai gadon ka, ai ba kai na ka sa gade ka ba, Allah sa gade ka. Rashin ɗa'a ko rashin kirki ko rashin dace wanda bai yi ba, shi na can Allah na jira ne da abi ne. To kakka ka haɗa kan kai naka cikin sabon Allah. Gado ya zo ya gada, amma bai hana Allah shaka shi kuma shi kasa Allah sa albarka ba. Allah ya sa mu gane. Ba a sha maki gado cewa wani bai gado na, kowa bai hana wani gadon wani, sai shari'a ɗaya ka hana gado in ka shiga cikin wani ba su gado. Amma dan kana da wani laihi can daban, mutum bai hana ma gado. Wannan kuma shi ma wuce wuri na ga haƙƙin Allah ta'ala. Ka ce ba a gadon ka, wani bai gadon ka. Kyauta kuma da iyaye ke yi, su yi ta da hikima. Shay'un tahif, abu ɗan kaɗan wanda mallaka ta ba wani abu na da kima ba, uba ya basuwa ga ɗanai, wannan wani abu na daban wanda ba illa don kowa yana da buƙata tashi. Ko irin nafaka, wanga yaro zai na university, yana da buƙatar ₦1000 zuwa university, wanga yaro na goye na shi ko ₦5 ta ce shi nan a sai mai alewa, kaga wannan nafaka ce. In ka mutu kowa ya san ta kai ne. Allah ya sa mu gane. To amma dai cire wani abu na musamman irin gida ko hili ka ce kabawa ne ana raye, to wannan wani nau'i na zalunci shi ma ga uwaye.
Ana raye. Da ba su yawa kowa.
Idan dai baka da abin ba kore da da ka iyaye wani bi akwai jahilci da son rai da kuma son ɗa, sai ka mai hito.
Na.
Allah yawa kowa hito. Sahabin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi kyauta ga ɗanai, uwa ta ce ba za ne da in karɓa ba sai in ka shaida da manzon Allah ga wannan kyautar. Ka ji uwa mai hankali ko? In waɗanga uwa ne yanzu ga ai ku yi zaka Allah ɗana son ɗanta. Da ya je inda ma'aikin Allah iyaka alƙalanci annan yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ba ɗana kyauta, ina son ka shaida. Yace duk ƴaƴanka ka ba su irin wannan kyauta? Yace a'a. Yace kana son su zama daidai, su daidaita da kai ga ima da'a? Ku daidaita tsakanin ƴaƴanku wajen kyauta. Kar ka ba ɗanka abin da wani abin da baka iya ba kowa. Ka sai mai wani mashin ka bar wasu ƙasa suna yawo da silibas, ka ba wani mota wasu ga suna suna yawo kuma sun kashe isa mallaka wannan. Ka ba wani gida ka bar wani ko taki guda bai da. Duk wani aiki na zalunci. Allah ya ba kowa mai haƙƙi haƙƙinsa, ba abin da an naka illa ka bar mu Allah. Shi ko daga malam masallaci wai kahin ka mutu ka raba gado, shi ma saban Allah ne. Kamar da ni ambata, ba kashe rikici na ba, ƙarin rikici na. Da za ka raba gado to ina kuɗin cikin shi ka sa abin da zai gado, ka san shi. Sannan cikin ɗiyanka ka san mai wanda zai gadon ka, kila wani zai riga ka mutuwa, ka ga bai gadon ka.
Gaskiya.
Kuma idan ka ba ɗiyanka maza gida gida, kowa na kai ne gidan kai ne, to su ɗiya mata fa ko su ba su gado? Allah ya sa mu gane. Don haka ba a raba gado ka haya mutu. Shi na Allah ya ce duk waɗannan tsare-tsaren da Allah yi, Allah ce tilka hududullah, waɗancanan ka Allah ya kawo wani abin nan ishara, ya ce waɗancan tsare-tsare dokoki ne da Allah.
Wa man yudi Allah, wanda yawa Allah da'a, ya tsaya inda Allah ya tsayar, ya bi umarnin Allah, wa rasulahu, kuma yawa annabi da'a, ya tsaya inda manzon Allah ya tsayar da shi, ya yudkhiluhul jannati, Allah zai shigar da shi aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, wadda ƙoramun ni'ima suna gudana cikin ta, khalidina fiha, in an shiga ba hita a aljanna, za a dawo mahadin dindin ba hita. Allah ka ba mu aljanna ga samun aljanna. Allah ce wa zalika fawzul azim, shiga aljanna wurin rabona mai girma, Allah ka ba mu shiya. A tilka tafasil, wannan fayyacewar da Allah ya ɗaya bayan ɗaya, allati zakaraha fil mirath, waɗanda Allah ya ambata ga maganar gado, hududullahi, dokoki ne na Allah, allati yajibu alwuqufa ma'aha, waɗanda ya zama wajibi ga mai imani ya tsaya inda Allah ya tsayar da shiya, wa adam mushawazatiha, kada ya kuskura ya tsallaka waɗannan dokokin Allah, wala qusura anha, kada ya takaita ga yadda Allah ya tsara abubuwa ne. Wa fi zalika dalilun, a cikin wannan akwai dalili ala annal wasiyata liwarithil mansukha, cewa wasici ga wanda ka gadon ka an shahe ta, don Allah ya kawo rabon gado. Annabi kuma ya faɗa babu wasici ga magadi. Bi taqdirihi ta'ala an suba'a warithina, don Allah da kai ne ya kaddara ma kowa na rabo na magada, ga matsayin ga mamaci, ga haƙƙin da Allah ya ce a baka. Thumma qawluhu ta'ala, sannan Allah ta'ala ce tilka hududullahi fala ta'taduha, waɗancan dokoki na daga Allah ya tsara, kar ku tsallaka su. Fal wasiyatu lil warithin, cewa ka yi wasici ga wanda ka gadon ka, bi ziyarati ala haqqihi, a ƙara mai wani abu saboda haƙƙin da Allah ya bashi na gado, yudkhilu fi hadha ta'addi, wannan wani ta'addanci da ka shiga. Ma qaulihi sallallahu alaihi wasallam, tare da faɗan ma'aikin Allah da yake cewa la wasiyata lil warithin, babu wasici ga magadi. Summa zakara da'atullahi wa rasulahu, sannan Allah ya ambata mana da'a ga Allah da manzonsa, wa man ya'si wa ma'asiyatihuma, da saba ma Allah da manzonsa umumin gaba ɗaya, yudkhilu fi umumil luzumil hududi fi fara'idin, yin da'a ga Allah da manzonsa da rashin saba ma manzon Allah da Allah da manzon Allah yana shiga lizumtuwa da tsayawa ga haddodin da Allah ya raba gado na farillai. Ina mai rabi a bashi, ina mai nisu kaza a bashi, ina mai sulusi a bashi, ina mai rubu'i a bashi. Autar ku zalika, ko kuma barin wannan tsari, shi ma saba ma Allah na, ku bar wannan. Wa qala, sai Allah ce wa man yudi Allah wa rasulahu, dukkan bawan da yawa Allah da'a da manzansa, Allah ka samu cikin su, bitisali amruhuma, da saduwa da umarninsu, allazi a'azamahu da'atuhuma fi tauhidi, wanda mafi girma ga wa Allah da'a shine yi wa Allah da'a da annabinsa a wajen tauhidi. Summa awamirun ala ikhtilafi darajatiha, sannan sauran umurce umurcen da Allah ya yi gwargwadon darajar kowane. Wani umarnin Allah wajibi ne, wani umarnin Allah mustahabbi ne, wata sunna ta, wata kuma mustahabbi ne, gwargwadon kowane daraja ta yi. Washtidabin na'ima, da kuma nisanta hannun Allah da manzansa, allazi azamahu, mafi girman umarnin Allah da hannun Allah da manzansa, a shirku billah, shirka da Allah ita ce ta kowane cikin abin da Allah ya hana shi mafi girma. Summal ma'asi ala ikhtilafi tabaqatiha, sannan sauran sabon Allah gwargwadon kowane matsayi ne. Wani sabon Allah yana kai kafirci, wani sabon Allah haramun ne, wani sabon Allah makaruhi ne, gwargwadon kowane haƙƙinsa da girmansa. To wanda ya saba ma Allah, wanda ya bi Allah, ya dukhilu jannati, ya kauce masa saban Allah, Allah ya shiga shi aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wadda ƙoramun ni'ima na gudana a cikin ta, khalidina fiha, Allah ce za su zama cikin wannan ni'ima. Faman adda awamira wajtinabin nawahi, wa man adda al-awamira, wanda ya ba da umarnin Allah, ya abin da Allah ya ce, wajtinabin nawahi, ya hannu ga inda Allah ya hane shi, fala budda lahu min dukhul janna, ba makawa shiga aljanna ta tabbata tashi, Allah ka ba mu ita. Wan najatu minan nar, kuma ya tsira daga shiga wuta. Wa dhalika al-fawzul azim, samun tsira daga wuta da riban da shiga aljanna, wannan rabo ne mai girma, allazi hasala bihil najatu, wanda samun haka yana tabbatar da samun tsira min sukhutihi wa azabihi, ka tsira daga hushin Allah da azabar Allah, Allah ya tsare mu. Wa fawzul bi thawabihi, kuma ka ribanta sakaya daga Allah, wa ridwanihi, da yarda Allah, bin na'imul muqim, da samun ni'imar Allah tsayayya, allazi la yahsufu Ulaya wasifun, wadda ni'imar nan ta aljanna babu wani mai iya siffanta ta mai siffantawa. Duk wani mai iya bada misali da masallai bai iya kawo ma haƙiƙanin yadda aljanna take, sai dai shi gwargwadon misalinsa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ya ce:
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Yayin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake gaya mana sakayyar bayan Allah da suka wa Allah da'a da manzonsa, amma ko musu gidan aljanna da samun rabo mai girma, Allah ka sa muna ciki. Sai Allah yake gaya mana akasin haka, su ko bayan da suka tsallake dokokin Allah, suka haɗa kansu a cikin kafirci da haramce haramce da saɓon Allah da nau'ukan saɓon Allah, su ko mako masu wuta jahannama, Allah shi kare mu. Allah ya ce wa man ya asillaha wa rasulahu, dukkan bawan da ya saba ma Allah da manzonsa, wa ya ta'adda hududahu, kuma ya kan kajelin tsallaka dokokin Allah, yudkhilhu nara, Allah zai shigar da shi wata wuta wadda Allah zai kona shi da ita, khalidina fiha, in ya shiga wutan nan zai dawama cikin ta, walahu azabun alim amuhin, kuma yana da azaba ta walakanci, Allah ya kare mu. Ai wa man yu'sillaha wa rasulahu, dukkan bawan da ya saba ma Allah da manzonsa, ila har zuwa ƙarshen aya, wa yadkhulu fil ismi al ma'asiya, ya shiga sanda an ka ce ma saban Allah, wannan suna ya game alkufuri, cikin saban Allah mafi girma shine kafirci, fama dunahu, da abin da ma bai kai kafirci min al ma'asi saban Allah, fala yakunu fiha shubhun lil khawarij, kada ka zamo kamar masu hawarijawa sun ce duk wanda ya saba ma Allah ko wani irin aiki na ya kahirta, da sabo ƙarami da babba, shi da sabo kai sabon Allah ka zan kahiri. Alqa'idina bi kufur ahli al ma'asi, hawarij suna faɗa suna kafirtar duk mai sabon Allah, sun ce kahiri na. To kaga wa ka kira kahirci kenan, tunda kowa ya saba ma Allah din, su ma magana su ma sabon Allah ta ka ko su sun mi sun ga harta in kaka ne. Allah ya sa mu gane. Fa inna Allah ta'ala rattaba dukhulul janna, Allah ya tabbata tsatsara muna hanyoyin shiga aljanna ala da'atihi, ga da'ar Allah, wa da'ati rasuli, da'a manzonsa, wa rattaba dukhulun nara, ya tsara mana kuma shiga wuta ala ma'asihiyatihi, ga saba ma Allah, wa ma'asiyati rasulihi, da sa'a manzon Allah. Allah shi kare mu ga waɗannan. Faman ada Allah, wanda yawa wa ma ada'ahu, wanda yawa Allah da'a, da'ata tamma, da'a cikakkiya ba inda ya kasa, da khala janna bilal azab, zai shiga aljanna direct ba wata azaba. Wa man ya'si Allah wa rasula, wanda ya saba ma Allah da manzo, yayi yan karume karume da yan kwashe kwashe na saban Allah, ma'asiyatihi tamma, ya saba ma Allah cikakken saban Allah, yudkhulu fiha, ya shiga cikin sabon Allah mafi girma, wanda kuma ya gama komai da komai sabon Allah, a shirku shida shirka, fama dunahu, ko kuma abin da bai kai shirka ba. To dukkan wanda ya saba ma Allah da shirka da shirlihin da ya nufiwa, da kala nara, zai shiga wuta, dukhulul fiha, shiga ta hulu da fiha, da dawama a cikin ta. Fa mashtama'a, amma wanda ya tara fi cikin wannan sa ayyukansa ma'asiyatun wada'a, ya saba ma Allah kuma yawa Allah da'a, irin mu galehi kuma ana zuwa sallah, galehi ana dan tasbihi, galehi ana dan zikiri, galehi ana dan wasu ayyuka. To wanda ya adda saban Allah da kuma da'a ga Allah, kana fihi min mawjubi thawabi, ya aikata abin da kazo ta samun sakaya daga Allah, wal iqabi, kuma ya abin da kazo ta mishi samun ukuba daga Allah, amma fa bi hasbi ma fihi min ta'a, saban da'a aljanna tai sakayya tai a wajen Allah gwargwadon da'a da yawa Allah, wa ma'asiyati, sabansa kuma na azaba, azaba ta gwargwadon sabon Allah da yi. Wa qad dallat nususul mutawatira, hadisai mutawatirai da su sai masu yawa suna mana nuni akan haka, ala annal muwahhidina, akan dukkan mai tauhidi wanda ya ɗaitantar da Allah ba shirka, allazi ma'ahu ba'at tauhid, wanda tare da shi yana da da'a ta tauhidi ba shirka ga ayyuka nai, yana tsaye da tauhidi amma yan kurakure ana ɗayin su, gaira madkhulina fil nari, baya cikin masu dawama wuta. In dai ka mutu da shirka da tauhidi, to kai wuta ba ka dawama, ko an shiga ana hitowa. Annabi ya ce ko musu ƙala zaratan gare ka na imani sai ka hito daga wuta. To Allah ya ba mu ton na imani, ba magana ba su ƙala zaratan ba, ko wuta kammale ka, Allah ka samu haka. Allah ta'ala ya samu dace.
Fama ma'ahum min tauhidin, za a fitar da shi cikin wuta tare da abin da aka yi tauhidi, mani'um lahum min khulud fiha. Wannan tauhidi shi ke hana mai dawwama a cikin jahannama. Allah shi kare mu daga jahannama. Allah ya ce:
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
A wannan aya malamai suna da saɓani a wajenta. Shin ayar ga an shahe aiki da ita, amma dai ana karantawa ne? Da ayar da tabbatar da hukuncin waɗanda suka yi zina ta shahe wannan aya? Wasu suka ce aya tana nan abin aiki, amma dai ta an yi aiki da ita a lokacin jahiliya, a harkar musulunci. To Allah ta'ala ya tsara mana yan zamantakewa ta aure, ana samun rigingimu da a cikin zamantakewa aure, har a samu zarge-zarge, har a samu wata ta faɗa mu alfasha. To Allah ya gaya mana in an samu wannan ya faɗa, macen da aure ta faɗa mu alfasha, ga matakai da ya kamata a ɗauka ko waɗanda an ka fara ɗauka harkar musulunci. Allah ce: wallati ya atina alfahishata, duk wannan da ka zo mu alfasha, min nisa'ikum, daga cikin matanku, fashahidu alaihinna arba'ata minkum, ku bi shaida a kansu an kama su ido da ido sun yi zina, kuma minkum, cikinku, ba a sa kahiri, kuma minkum ba min kunna ba, babu mace ciki sai maza adalai su gani gani na ido da ido uku, kowane huɗu ya gane ta tana zina da wane, ba to waye ba, shi dai ya iske wanga zaune wanga kwance, ko wanga ɗan ɗan zaune ne wanga ɗan wandonsa, bai gani ba guda shi uku dai sun gani sun gani, kuma a ba su kashi sai mata ƙazahi. Allah ta'ala ya samu gane, domin al'amarin alfasha ta zina abu ce mai girma da Allah yake ba da kariya a kanta don tsare mutunci da illan mutane. Wanda duke yin ta idan dai bai ji tsoron Allah ba, kuma Allah ya mai kariya bai bari ba, to ya sani kuna inda Allah gare wajibi ta, sai dai in bai ta jahannama ba, in bai ta lahira ba. Amma zai ji tsoron Allah ya bari duk laihin da irin yadda Allah ka san mai imani da lelan mai imani da kariyar da Allah ya ba mai imani, har yake cewa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama, kuma ya ce mi khalidan fiha wala anahu wa adda lahu azaban muhina. Ko duka waɗanga abubuwa almurat abinan anwa'ul iqabil muratiba khamsa, guda biyar aka jera mai akan kawai mumini guda. Amma kuma wannan mumini ne an ka ce in ya taɓa matar wani ko ɗiyar wani a kashe shi in ya aure. Kaga wannan laifi ba ƙarami na ba. Alfasha a wajen malamai a cikin Qur'ani tana da huska guda huɗu, kuma wadda ta yi kowace sauƙi ita ce wannan alfasha ta zina. Ana kiran wannan zina alfasha, Allah shi kare mu. Ana kiran luwaɗi alfasha. Shi luwaɗi ba magana sai ya aure, da an kama shaida a kashe mai yi, a kashe wanda an kawa, da mai yi da wanda an kawa duk a kashe. Alfasha ce. Shi ba magana sai ya aure ko bai aure ba, dukkan suna an haka masu. Akwai gawa da yawa tana yawo duniyar ga in akwai shari'a musulunci. Sannan akwai alfasha wada'ul muharrama au nikahul muharrama, taka muharramaka ko auren muharramaka. Muharrama ta faru tun daga uwa ta cikinka, ƙaunar uwa, ƙaunar uba, waɗanda duk muharramanka na. Ƙaunar kashe ƙiƙiya ko la'abiya ko la'ummiya muharramanka na. Diyar ƙaunarka ko ɗiyayyaka ko ɗiyar kuma abin nan daka muharramanka na. Diyar wanka ko ɗiyar ƙananka, shaƙiƙinka ko la'abinka ko la'umminka muharramanka na. Ɗaya daga cikinsu an haka ma ka aure ta ko ka zina da ita, ba zinata ba dan babu shawa tsakaninku. Allah ya hana shawa tsakaninku, ganganci na kawa Allah da kai da ita inda ya datta a kashe kowa.
Su ba magana sai kayan aure, su ba sai kayan aure ba, inda an kama ka ta ƙaunarka ko yakka ko ƙaunar uwarka ko ƙaunar ubanka, ba magana kayan aure. Ƙaunar ubanka wanda kuke shaƙiƙiya ce da ubanka, ko la'abbiya ce da ubanka, ko la'ummiya ce da ubanka, amma banda ƙaunar ubanka ga zumunci a wajen kakannin ku take ƙaunar ubanka ko ya ubanka, wannan ana aurenta. Amma dai shaƙiƙiyar babanka ko shaƙiƙiyar la'abbiyar babanka ko la'ummiyar babanka haramun ne. Ɗayan su aka kama ka taka ta inda shawata da yadda ta ba da haɗin kai, duk gawa ta ko wani a kashe. Allah ya kare mu. Sannan kuma akwai alfasha bazi'a ta harshe, ita ba ta da hukunci na kisa, amma dai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa mutum ya takar uwarsa, uwa ta mahaifiya ta kama ita ya zina da ita, ita ce mafi sauƙi daga kaci illa mutum musulmi. Ka shirya ƙarya da filan, ka lema ƙarya don ɗaya ka kare kanka, ka ci mutuncin wani, ka bata suna nai, ka yi mai ƙazafi ko ka tura zunusa irin yadda wasu ke shiga ko a kafafen labarai ko waye, ka zauna amfani da dama. Wannan ya ɗauki cewa wai sai 'yan waƙa ko 'yan waye, har da kai mai wa'azi. Ka san wani wurin wa'azinsa ko hudubarsa ne ya ka shirya cin mutuncin dole ka ci mutuncinsa, mai mulki ne ko talaka ne, ko wani ya faɗa da shiya ko wani ya dame shi sai ya hau. Duka wannan cin mutuncin mutum musulmi ne. Zina da uwa ta haihi sauƙi, alfasha ta ita ma ta ƙauli ta magana. To Allah ya ce waɗanda suka zo mu alfasha min nisa'ikum, daga matanku, fa shahidu alaihinna, ku kafa shaida a kansu an kama su da wannan alfasha, kuma waɗanne shaida arba'atan minkum, mutum huɗu daga cikin ku. Fa in shahidu, idan suka yi shaida cewa lallai sun kama wance da wani suna zina, fa amsikuhunna fil buyuti, ku tsare su a cikin gida a kange su, ba hita ba, ana nan zaune har iyakar hatta ya tawaffahunna mautu, har mutuwa ta kama su. Da an kama mace da wannan alfasha a kange ta sa ta ɗaki, ita da ita sai kabarinta. Da sai Allah ce aw ya ja'ala Allahu lahunna sabila, ko daga bayan Allah ya samu wata hanya, sai Allah ya kawo hanya. Yanzu in an kama albikiri bil bikiri aljaldun, saurayi da saurayi fa bulala wata garib amu. In ko an kama sayyibu bis sayyibin, shi ko mi arrajum, a jehe akai makabarta. Allah ta'ala ya sa mu gane. Nisa'ul lati yatina alfahishata, matan da ka zo mu alfasha a zinati zina, fa wasafaha bi fahisha, aka siffanta alfasha da zamanta zina alfasha, li shana'atiha, don munin ta, wa quha, da aibinta. Fashidu alaihinna arba'atan minkum, ku samu shaida akan su, shaida mutum huɗu, min rijalikum, mazaje, almu'minina, mu'mini, udul, adalai. Fa in shahidu, in suka shaida sun kama wance da wani ana zina, fa amsikuhunna fil buyutu, ku kange su a cikin ɗakuna, ai habsuhunna anil khuruj, ku kange su, ku hana su fita, almujubil lil raiba, wanda ka wajabta musu samun ku kwanto daga rayuwarsu, suna cikin damuwa har ya kare. Fa innal hubsa, dan kange su, min jumlatul uqubat, kange ka wuri guda ba ita ba kuma kowa bai mu'amala da kai, ai wata uquba ta ita ma an kai ma suna cikin wannan hatta ya tawaffahumul mautu, hauta ta kama su. Hadha muntahil hubsi, mutuwa ita ce ƙarshen gidan yaron su na gida. Aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko hakku kange su har ran da Allah ya kawo ta mahita, ai daliqan ghairil hubsa fil buyuti, wata hanya wadda Allah ya kawo wadda ba tsare su a cikin ɗakuna ba. Wa hadhihi al-aya, malla ya ce wannan aya laysa mansukha, wannan aya ba a shahita ba, in ji mallan shi wannan. Wa inna ma hiya al-mulghiyatu ila zalika al-waqt, ita wannan aya an yasar da ita a cikin zuwa ga wannan lokaci kayan aya wata aya ta zo. Fa kana al-amru fil awwal al-islami kadhalika, farkon musulunci haka al'amari yake, in an kama ta zina haka aka yi mata, hatta ya ja'ala Allahu lahunna sabila, sai sanda Allah ya kawo musu mafita. Wa huwa ar-rajmul muhsin wal muhsina, menene mafita? Shine a jehe mai aure da mai aure mace. Wal jaddu gaira muhsinin wal muhsina, ayi bulala ga wanda bai da aure namiji ko mace. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ya ce
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما.
Allah tabaraka wa ta'ala kuma yake kira gare ku ya ku ƴan uwa wanda aka gani da abin da ba na ƙwarai ba, na alfasha ne ko wanda bai kai alfasha ba, komai girman lahi komai ancin lahi, a tsaya a mai wa'azi. Yau abin da muka kasa kenan, kar ka faɗa wa mutum gaskiya sai ce ga laihinka. Kaga yana abin da ba nan ƙwarai ba, ko yana zama wurin da bai dace ba, ko yana hulɗa da mutane su dace ba, wai kana gudun ka faɗa mai ka ga laihinka. Kai kuma an sama duk wanda ya ce wa na bar kaza wai maƙiyinka ne. Wallahi masoyinka ɗaya kaga kana abin da ba daidai ba shi faɗa ma, maƙiyinka ɗaya ya kana ba daidai ba wallahi bai faɗa ma, don ya san ka zama cikin aibi ɗin, ya so a gane ka dumu dumu da wannan aibin duniya ta kama ka tashi ka da shiya. Amma duk wanda yake da ka gehe ya ce wane kana kaza, ka ji tsoron Allah ka bar abin nan, wurin da ka zuwa ba wurin ƙwarai na ba, wane ɗanka, wane maƙaƙananka, wane abokinka, ga abin da ya ƙarta wani ba na ƙwarai ba, ka yi mai magana don Allah ya bari. Ina laihin mai wanga? Mu a jiya abin da mun ka tashi muka gani ga iyayenmu, duk wanda ka kiran ka ce ma kaza ko ka bari, babban masoyinka na kunya ce ma haka ce. Amma yau sa'idawa aka ce musu, ko sa'idawa, wai tun da ka ce bar abu kai wai dan sa'idu hake, to mi shi. Ai wanda ya damu da ka yana haka shi ga ganin kana abin da ba zai yi magana. Wallahi wani in jihar da ka faɗa babu ruwa ne, dariya ma zahi don ya san sai ai kunya. Allah ta'ala ya sa mu gane. To Allah ya ce ku yi musu wa'azi su gyara, ku kauda kai akan abin suke aikatawa. Idan suka gyara suka tuba inda wajen Allah, Allah shirye yake musu karɓar tubarsu, duk laihinsu ya yi musu kuma shi musu gafara. Allah kai mana gafararka. Wallazani ya'tiyaniha, wa inda ka zo mu alfasha minkum daga cikin ku, idan kun suna aikata abin da ba daidai na alfasha, fa'azuhunna wa azuhunna, ku cuta musu, ku yi musu gargaɗi. Dukkan matakai na azaba da kau da kai da ta'ariri da faɗa da ɓacin rai da wane ne, ku yi abin da ka gani in kana wa ƙananka ko ɗanka ko abokinka, yi mai wannan rada'u yana sa bari. Akwai wanda yi mai ukuba shi ka sa ka bari, wani ma an kai mai ukuba ka ƙara mai don ba ka da iko gare. Amma hina cikin abin da aibu mu yau, ɗanka ko ɗan uwanka na wani lehi, bayan ba kasa a haɗa mai ba, kuma ba ka iya haɗa mai, kuma ba ka iya nuna mai damuwa in ya saɓon Allah, kai ka gaba gaba kana kariya tai. To ai kadarori na, to kadarori yadda Allah ya kadara ya lahi haka Allah kadaro a hukunta shi, ko kadarori na shi ba. Amma mutum shi ne kuma ka zo ka kare shi, to ka san kadarori na, abubuwan yau kadarori na, mun yadda kadarori na, amma ba zai ci abin da wuya abin da ya girba. Allah ta'ala ya sa mu gane. Amma mutum na laihi kuma ana kariya ta, an ce ya bari, ba a ce ya bari ba, an ƙara mai ƙarfin gwiwa, ya san duk barkakar da yayo akwai mi supporting, ana kariya gare shi. To Allah ya ce mai sabon Allah bayan haka ku yi musu azaba, ku kange musu dukkan wata hanyar sadarwa minku daga cikin ku. Wa in taba wa aslaha, Allah ya sa haka. Duk wanda ka sabon Allah ya ji an kai mai ukuba ko aka yi mai gargaɗi ko aka ja mai kunne ko aka kauda kai garai, sai ya tuba ya gyara aiki ne, faradu anhu. To kai ko ka da aka sake muna, ni wallahi abada ban shi da wani, to wannan ba musu ji takawa ba. Duk lahin mai lahi inda ba a yahi ada ko ba mu kawo yanzu ba. Lahi nawa kawo innaka, lahi nawa kawo babanka, lahi nawa kawo abokanka, inda an yi ba a yahi ai ba kawo hayi bale ubangiji da muka sawa kullun sahiya. Kaucewar da kai mai gyara aka san shi yanzu ya mi ya gyara shi kenan, dama shi aka san gyara. Inna Allah in ya gyara fa'aridu anhuma, ku kauda kai gare su abin suka aikata na laihi mazan da matan. Inna Allah kana tawwabar rahima, Allah ya kasance da dai mai karɓar tuba na ga bayansa kuma mai jinƙai ne gare su.
Wa kazalika allazani atiyaniha, haka wa'annan mazan da matan da ke zo ma alfasha minkum, daga cikin ku, min rijali wan nisa, mazan ko mata ne, fa'azuhuma, ku yi musu cutarwa, bil qawli, da maganganu masu zahi, dukkan magana da kasan tana bata mere, wato bihi, da tozatawa, wata ayyida, da aibantawa, duk magana da abin da kasan in kayi mere ne na ɓaci, da kange wanda za ka yi ki shiga cikin damuwa, wa darbin radi'un, da bugu mai sa tsawatarwa, an hazi fahisha, daga wannan alfasha da yayi. Fa'ala hadha kana rijalin idza fa'alu fahishatan ya'zuna, haka za a wa mazaje in suka yi abin da asaban Allah, duk cuta a yi musu wanda za su gyara. Wani sa'u, ita ko mace in aka kama ta yi alfasha, ya hafsun da wai uzina, a kai ta ɗaki a kulle ta, duk cutar duniya a bata ita. To kan wanka in ta loka ce ke ba wani da Allah ba, to ka bu okki ba wa da kaza kai ba mai ba, a bata na cikin ɗaki, ba ta mu'amala, a ansha waya, a hana ta da abokai, sai an gama cin tuwo a kai mata kingin tuwo. Duk abin da ka sa ta gano cewa gidan ga an ba ta bai, uwa da uba da yan uwa kowa ya kauce mata. Ke mai buɗe mura abin kunya aka baki da ƙato ki ce a baki to gidan an ake tuwo. In ana ci uku gidan na a ba ta ci guda, can da cika ta mutu. Haka za ta yi sai ta tsoro ta kuma. Wal habsul gayati lil maut, ita wannan hubusi da kai sai ta mutu. Wa azil nihayatiha ila al tawbati wal islah, amma dai mafi koli cutarwar da za a yi mata har sai ta tuba ta gyara. Wallahi mama, billahi lazi, baba, na rance da Allah daga ban komawa, na gano na yi kuskure, baba kai hankuri. To ba ma shi ba, a ga gyaran ƙasa. Ka san mayaudari, maci amana, mara tsoron Allah ya fi kowa rantsuwa. In yayi ma rantsuwa, kai mai kingin imani sai jikinka ya kamsu, ka ga tausayi nai, ka aza gaskiya ta gari, ƙarya ce mayaudari na. Da namiji da mace, duk wanda an ka ce ba su bai tsoron Allah, wallahi ka shiga rantsuwa. Kar ka ɗauki yayi ma rantsuwa, rantsuwa ta ka yi ce busa usur ma ta hita. Yana rantsuwa da Allah, wallahi busa usur ta hita, don bai san Allah ba, bai san girman Allah ba, kuma da rantsuwar yaka kare kai daga cutar da ka yi. Allah ta'ala ya samu gane. Ka san ma wani ya mai da Allah to ba shi ne, sai ya yi abin da ba daidai ba, sannan ya zo yana cewa billahi allazi la ilaha illa ban yi ba. Wai ka san Allah ko? Ko sanin Allah bai hillaci kai ya ce ran ya wuce muna kiyo. Ka ga san shi? A bai san shi ba. To Allah ta'ala ya sa mu gane. Fa in taba, wa li hadha qala, don haka Allah ce fa in taba, in suka gala, raja'a an zambi, suka tuba ga wannan, suka dawo ga zunubi suka yi, allazi fa'alahu, wanda suka aikata, wa nadama alai, suka yi nadama akai ne, wa azama Allah ya uda, suka yi yanke da niyyar ba su koma ma wannan laihi, wa aslaha, suka gyara al'amalun, suka gyara aikin su, dalan ala sadiqi tauba, wanda ka nuna gaskiyar tubarsu, fa'ardu anhuma, ya iyaye, ya ƴan uwa, cutar wadda kuke wa waɗannan suka wasu laihi, to ku kauda kai kukutun sun gyara. An aziyatihima, an azahima, daga cuta musu da kuka yi. Inna Allaha kana tawwaban rahima. Duk masu laihi muke muna wa Allah laihi, Allah mai karɓar tuba da mai jin kai. Kasiru tawbati alal muznibina, Allah mai yawan karɓar tuba na ga masu laihi, alkhadi'ina, masu kurakurai. Azimur rahama wal ihsan, mai girman rahama na da kyautatawa ga bayansa, allazi min ihsanihi, wanda da kyautatawar Allah da hikawa bayansa, wa faqahum, yadda da su wala tawbata, ga tuba. In Allah bai son ka, kama yi laihin kun ba ka ga lahina kun ba ka tuba. Ashe son Allah shi datar da kai haka tuba ma Allah gyara. Wa qabilha minhum, kuma har Allah ya karɓa musu ta, duk dacewa Allah na. Ko ka tuba, in Allah bai so sai ya karɓa tubarka. Wa samahum ala ma sadara minhum, kuma ya musu kauda kai, ya yahe musu ga abin da ya gudana gare su ba sun tuba. Wa ya'khadhu min hataini ayataini, mallan ce muna karɓa, muna fahimta cikin waɗannan ayoyi guda biyu, annal baniyatul zina, bayyana zina, bayyana zina, an takuna arba'atu rijalin min mu'minina, shaida kan zina sai an samu mutum huɗu maza ne masu imani.
Wa min babi aula wa ahara ishtidadu adalatuhuma, mafi cancantar magana, mafi dacewa magana, sharɗanta wa'annan mazan kuma adalai ne. Ba kowane ka cewa ya yi ya ga zina ba a kaɗi magana ta yi. Fasikin Allah wanda ko shi hina zina wai to ci da kama ta zina, to kai ba san kowa shi zina ba, don ai tarayya a game duk ɗai ba kai ina kanta ba, ba a karɓar magana ta yi. Mara tsoron Allah wanda ka aikata aikin da abba ba gaskiya ciki ne a hili, duk ba a karɓar maganarsa, saboda mi? Shi ba na Allah ba ne, balle shi shaida akan Allah. Li'anna Allah ta'ala shaddada fil amri hadhihi al-fahisha, don Allah ya tsananta ga wannan alfasha sitaran li ibadihi, don kariyar bayansa, duk kariya ya basuwa don ka akuyta da bawa ne. Hatta innahu la yaqbalu min har nisaa mufradatin, ba a kai ban mata ɗaya bayan ɗaya an ga ce ga mace huɗu sun gani su zina, in taron matan iri suka ga sun yi zina, kowa bai gani ba, babu shaida. Allah ya sa mu gane. Wala mani wala ma'ar rajuli, haka nan dan an samu mace tare da maza bai yi ba, maza aka so adalai huɗu. Wala ma'aduna arba'a, ko ma mazan an ka samu amma an ka samu uku ba su yi ba, har ba samu shaida ba. Wala budda min tasrihin bi shahada, sai kuma kowane ya bayyana da yadda ga gani shaida ɗin nan, ya gani tulmi da tarbariya, kama dallat alaihi zalika bin hadithin sahiha, kamar yadda hadisai da inganta suka nuni akan wannan. Wa tu'mi ilaihi hadhihi al-aya, kuma wannan aya take nuni akai ne, lima qala da fa shahidu alaihinna arba'atun minkum, ku bi fastashhidu alaihinna, ku bi shaida akan su shaidannu guda huɗu. Lam yaktafi bi zalika, ba a wadatuwa da wannan mahatta kala ce fa in shahidu, in sun yi shaida sun faɗa sun ba da siffar da yadda suka ganin abin, labin da min shahadar sarihatin, babu makawa sai an shaida bayyane, an amnu shahidu ayanan, ga al'amarin ga na shaida ido da ido, ba ni dai haka na jiya ba. Ka san wani sai ka to shaida ce ina shaida ka ce an ce ka shaida ko tsakanin ka za su ce to ni dai haka na jiya. A ba ka ga shaida na wanga ba shaida na ba, don Allah Allah ya sauka ko baka samu ba. A'a, su shaida da idonsu min gaida ta'aridin, babu wani kau da kai, babu wani abu, wala kinaya, babu kinaya. A bayyane na iske shi da ita, farji ne na cikin farjinta, haka na gani da idona. Kai ka gani ko labari aka baka, ni gani da idona. Wa ya'khudhu minhuma, sai a kama su ga wannan annal asiyata bil qawli wal fi'li, a cutata musu ta magana da aiki, wal hubsu da kange ta. Kada shari'a Allah, Allah ya shaddanta haka ne ga 'yan uwa da uwaye da abokan zama, dukkan mutumin da aka kama da laihi a yi mai irin wannan uquba ta'aziran li jinsil ma'asiya, don ta'aziri a ba shi tsoro don kashe koma kai san ko duniya ba ta yarda da wannan aikin da ya yi ba, kun ba tare da shi ya kuma 'yan uwa da dangi ba wanda guya mai baya. Allazi yahsulu bihi al-jasad, wanda da wannan yana sa ya kwatsu ya ji tsoron aikata abin da yayi. Amma yanzu nan da kaga da an kama ɗanka da ƙarfe 2 da lehi ko na zina ko sata, kamin ai la'asar ka kai mai abinci, ana mangarba farko ka taho mai da fuyo wata da sin wata da abincin da ba san da yana gida ba kai ba shi ya mai kyau.
Abinci mai kyau.
Ga shi don Allah ka bar ɗanka uba hini bai ce don uba ne sai ya ɗaura ɗan abinci.
Lai malam.
Amma ga kai tuna sahe wai da an kama da 12 ko da azur kai ga to ka kai mai ya san ya lahi no sense idiot to be kai ma uba da kai aka yi ciki ku zo kuna abin ga. Allah ta'ala ya samu gane, Allah ya samu dace. Allah ya ce
Muna ishe ta lokaci ne mu.
akwai kin lokaci ina lokaci ba mu ijaka mutum ko aya guda.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyanawa tuba ta ƙwarai wadda Allah ya karɓarta, ya kuma mai ita ya dace Allah ya tsaya mai ya yahe mai laifukan da ya yi mai. Ga wata ba Allah ka yahe mana ba, irin tuba mata suka cewa ko Allah na tuba magana ga faɗi kan ma ga faɗi to tun da ke san ba ta ƙwarai ta ba. A tuba wadda ake buƙata to ga ta wadda Allah ka san bayi ne su yi mai ita, ka yi ta da gaskiyar niyya da cika sharuɗan tuba. Allah ta'ala ka samu dace. Allah ce inna ma tawbatu ala allazina ala Allahi lillazina ya'maluna su'a. Abin sani tuba a wajen Allah ga waɗanda ka aikata mummunan aiki, sun aikata wannan aiki bi jahalatin, da rashin sanin mummunan aikin, sun san laihi ne, amma aibin ukubar da a gabansu ga Allah ba su sun jahiltai. To waɗannan bayu da suka ji tsawa da irin bala'i da irin fitina, sun mai tubu na min qaribin, da jin bala'in da Allah shirya ma mazaninta da fasikai da barayi da mayaudara da maha'inta da masu rantsuwar ƙarya da duk wani laifin da mutane ke yi, sai ya tuba daga ran nan ya ce wallahi ban komawa. Ula'ika ya tuba Allahu alaihim, waɗannan Allah ya karɓi tubarsu. Allah ka samu cikin waɗanda Allah ya karɓi tubarsu. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah da ɗai masani na gabansa kuma mai hikima ga aikinsa. At-tawbatullahi alal ibadihi anwa'ani, tuba Allah ga bayansa nau'i biyu ce. Tawfiqin minhu, akwai darata bawa ga wannan tuba da taubatan ga tubar da kai, a baka dama ka tuba, wani dacewa ne daga Allah da son Allah. Wal qubul hal ba'da wujudiha, da karɓarta bayan an same ta min abdin gabawa. Wa khabaraha wa khabarahuna, Allah yake ba mu labari anna tawbatar mustahiqatun ala Allah, tuba wata cancanta a wajen Allah, haqqahu ala nafsihi, ta cancanta a wajen Allah ya ɗauka makainai, karaman minhu wajudan, don karamci ga Allah da baiwa ta Allah, liman amala su ga wanda yayi wani babban ailahi alma'asi sabon Allah, ya aikata wannan laihi bi jahalatin da jahilta, ai jahalatin minhu, ya jahilta a waje ne li uqubatiha, uqubar da Allah ta naba irin wannan laihi, wa ijabi hali sukhudillahi, kuma ya jahilci wajabtawar da za ta jawo mai hushin Allah a kansa, wa iqabihi da uqubarsa, wa jahala minhu, kuma ya jahilta a wajen Allah lin nazarillahi wa muraqabatihi lahu, ya jahilci wa Allah na kallo ne yana tsaronsa, ya ɗeba kunyar Allah, yayi abin da ya ga dama. Wa jahala minhu, kuma ya jahilci Allah bima ta'awwala ilaihi min naqas al-iman, saboda abin da yake fasaruwa a gare na raunin imaninsa au admi au idmanihi, ko rashin imaninsa. Wai waɗannan rashin imani da ƙarancin imani shina daga cikin abin da ka jawo bawa sa'a mu Allah. Fa kulli asi lillah, duk mai saba ma Allah, fa huwa al-jahilun bi hadha al-i'tibar, jahili na in ka lura da waɗannan abubuwa na lura. Fa in kana alimin bi tahrimin, ko da yana da sani na haramci, bal al-ilmu bi tahrimin, cewa kana da sani na abu haramci ne, sharɗin li kauniha ma'asiya, sharadi ne kawai na zaman wannan abin kasan sabon Allah na mu'aqibu ha alaiha, wanda ake uguwa Allah ce summa yatubuna min qaribin, sannan ya tuba ma Allah nan kusa. Ya tamilu an yakuna al ma'ana, shina ɗaukar ma'ana ta kasance summa yatubuna qabla al ma'ayanatil mauti, sannan ya tuba kahin ga mutuwa da ido da ido. Wai bai ta haihu tuba ba sai da tuba fir'aun ta kama shi, yana ganin mala'iku na kawo a kai ne, yana ta zana ɗiyan mutane, ana cewa wani ka bari, ce ai mu wallahi dole ku ba mu kwai shanya kwashewa mukai. Sai Allah ya gama hida S har S ya fara ya bayyana, ni daga yanzu wallahi ba bari a yaushe bari a ce lahira dai ta kwan ga mutuwa na barbada ma gishiri, bari a ce lahira ka isuwa, ci gaba da ɗiyan mutane, ba ka ce kwai shanya sai kun kwashe ba, a kwashe, in an kwashe ta ko ana kwasa wata ba daidai ba. To wannan tuba ta yi sanda ya ga mutuwa ga ido ne, wai ya ce ya tuba mu Allah, yanzu tuba don Allah ta yi tuba alama mutuwa na Allah bai karɓi wannan tuba ba. Summa yatubuna min qarin qaribin, sai ce fa inna Allah ya qabila tawbatul abdi, Allah yana karɓa tubawa ne idza taba qabla al mu'ayyanatil maut, in ya tuba tun bai ga mutuwa ido da ido ba, wal azabul qad'an, da azaba yanke. Wa amma ba'd al hudud al maut, amma wanda ya mutu ya tuba bayan abin nan halatto mutuwa tai, fala yuqbalu Ba a karɓa minu asina tawbatahu, duk ma saban Allah tubarsu. Wala min al-kuffar ruju'u, haka kahiri sai ya ga mutuwa ga ido ne sai ce yanzu shi ya musulunta. A ba tai ba. Kama qala ta'ala an fir'aun, kama yadda Allah yake gaya mana ga fir'auna, hatta idza adraka hulgarqu. Wai fir'auna na ta shedanci da bala'i da saban Allah iri iri, sai da ya ga ruwa gabas da yamma sun ɗauko shi suna mutuwa ta taho mai zangu zangu. Qala ya ce amantul annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila. Allah na imani da waɗannan da banu Isra'ila suka imani shi ya wa ana minal muslimin, ni ma na miƙa wuya Allah. Allah ce al'ana fir'auna, duk shaidancin da an kasa yanzu kai ka zama lagon maza, ka ji namiji kam namijin banza. Abu Jahali, shi Abu Jahali da ya ga mutuwa cewa na tabbata Mas'udu dan Mas'udu manzon Allah ya kai da kashe da ko ya ce ga takobi kak ma haka kashe ne takobin shi ta wani kaso kashe don man ƙauna ta har yanzu. Shi bai saranda ba. Annabi ya ce fir'auna na ya da Musa ka Allah ka tsare mu.
To ka sa takobin annabi.
Awo A sa tashi a isa kashe shi, ya san zai mutu amma dai bai san wai don a san babu kingin alaƙa har yanzu.
Ka sa nashi.
Ka san maza wai kai yanzu ɗanka kare ɗaya kama ka astaghfirullah atubu ilaihi ban ko a ɗanka kare wai yanzu a tuba mu Allah sai ya warke kuma a wurin sabon Allah. Qala ta'ala, kuma Allah ta fa Allah ma ra'awul ba'athana, yayin da suka ga azaban mu da masiba, qalu suka ce amanna billahi, amanna billahi, mun yi imani da Allah wahdahu, wa kafarna Allah ka wa kafarna bima kunna bihi mushrikuna, mun kafirce abin da muka zama shirka gare. Duk wannan tuba ba ta yi ba. Walam yakum yanfa'uhum imanuhum lamma ra'awul ba'athana. Allah ce imanin su bai zama mai amfani ba, wai yayin suka ga azaban mu sai suka da suna cewa Allah mun tuba. Sunnatullahi allazi qad khalat min ibadihi, saka a sunnan Allah ta gabata ga bayansa. Allah bai karɓar su ba mu saba mai, suna nan ka saban Allah sai ga mutuwa kusa. Wa qala huna, haka Allah kace walaysa tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'at, tuba bata kasance ba ga mai aikata saban Allah dare da yini sai ya ga mutuwa kusa ne, wai yanzu ya dawo mace mu Allah na gyara alma'asi ga saban Allah fi ma dunal quri ga abin da kai kafirci ba. A'a, a isuwa dai a bari hakwanuka su ida cikawa mi an rage an ka sha duniyar ka ba kai abin da ka so ba abokin gin.
Wata aya ta an
To lokaci yayi, na ga mallam da ya gaji. Wale sai tabatu da 40 ta ko to abin da kuka isa daidai sawaba Allah ta'ala.